Wasu hotuna na tauraron ɗan Adam ya tabbatar da, gashi nan nasa a sama, cewa Jamhuriyar Musulunci na Iran ta rufe wasu hanyoyi ko ramuka na wasu tashoshin nukiliyar ta, ta cike su da ƙasa, wasu da kankare, wanda akwai bayanai da ke nuna cewa ta canza wasu hanyoyi ne sun koma ta can ƙarƙashin ƙasa a cikin tsaunuka, wanda ba jirgin B2 bomber ba ko nukiliya ka sake a wurin ba yi da yanda zai yi da shi, saboda ƙasar Iran ƙasa ce mai tsaunuka masu yawan gaske, kuma ƙasa ce wanda in kai ba ɗan ƙasan ba ne ko baka san wurin ba, abu ne mai wahalan gaske ka gane yanayin yadda al'amarin yake. Bayan harin nan da ƙasar Amurka ta kai a tashoshin nukiliyan Iran da ke Fordo da Isfahan da Natanz, wanda har ta yi amfani da jiragen yaƙin nan na B2 bomber wanda ake samu bom ɗin bunker buster, wanda Amurka take mummunan takama da shi da ta ce yana tarwatsa kankare mita 300 a ƙasa. To a yanzu ƙasar Iran ta yi diverting, ta canza akala da tunanin Amurka, wanda ta rufe wa'innan ramummukan, an ce har da kankare, kuma ta gyara hanyoyin shiga tashoshin nukiliyan. Duk abubuwan ma da ya lalace an gyara su. Haka bayani ya zo mana, kuma tabbas da gaske ne. Wani gidan talabijin na ƙasar Iran, wato Almayadin English, ya ruwaito cewa kafan yada labarai ta Axios ta ɗauko rahoton wani gagarumin shiri da Amurka take yi na kawar da ko halaka shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei da ɗansa, wato Mujtaba. Wato kafan yada labarai na Axios ta ɗauko rahoton cewa wasu jami'an tsaro na Amurka sun miƙa buƙatan kauda Khamenei da ɗanshi Mujtaba tun kusan sati 2 da suka gabata ga shugaba Trump. Ana buƙatan ya ba da izini, wanda a cikin samame ko hari da ake so a kai ma ƙasar Iran yana daga cikin wanda za a fara kaudawa a kashe shi da shi da ɗan shi, saboda ana tunanin ɗan shi Mujtaba zai gaje shi, kuma ɗan shi ma yana da farin ƙwarai da gaske wurin mabiya aƙidan Shi'a masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran. Wato a cikin tsare-tsaren da Amurka take yi yana daga ciki, in ji kafan yaɗa labarai na Axios. In kuka tuna, akwai irin wannan kashe-kashen da Amurka ta yi, musamman akwai na Muhsin Fakhrizadeh, wani masanin makamin nukiliya na ƙasar Iran da aka kashe shi a watan Nuwamba na shekara 2000. Sannan kuma akwai kisan Qasim Soleimani, wanda shi shugaban Amurka Donald Trump ya yi shi ma, duk irin wa'innan kashe-kashen. To amma fitowar wannan labarin, Jamhuriyar Musulunci na Iran ta fitar da sanarwar cewa duk wani kisa ko kuma wani kai hari ga Ayatollah Ali Khamenei gagarumin kuskure ne wanda ƙasar Amurka ko Isra'ila za ta aikata, kuma ita ma daman ta riga ta aje sunayen shugabannin Isra'ila wanda za ta halaka su, wanda za su bar duniya. To za mu ga abin da zai faru a wannan tasa toka sakatsi. Kada kuma wani gidan talabijin na ƙasar Iran, wato Almayadin English, ya ruwaito cewa kafan yada labarai ta Axios ta ɗauko rahoton wani gagarumin shiri da Amurka take yi na kawar da ko halaka shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei da ɗansa, wato Mujtaba. Wato kafan yada labarai na Axios ta ɗauko rahoton cewa wasu jami'an tsaro na Amurka sun miƙa buƙatan kauda Khamenei da ɗanshi Mujtaba tun kusan sati 2 da suka gabata ga shugaba Trump. Ana buƙatan ya ba da izini, wanda a cikin samame ko hari da ake so a kai ma ƙasar Iran yana daga cikin wanda za a fara kaudawa a kashe shi da shi da ɗan shi, saboda ana tunanin ɗan shi Mujtaba zai gaje shi, kuma ɗan shi ma yana da farin ƙwarai da gaske wurin mabiya aƙidan Shi'a masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran. Wato a cikin tsare-tsaren da Amurka take yi yana daga ciki, in ji kafan yaɗa labarai na Axios. In kuka tuna, akwai irin wannan kashe-kashen da Amurka ta yi, musamman akwai na Muhsin Fakhrizadeh, wani masanin makamin nukiliya na ƙasar Iran da aka kashe shi a watan Nuwamba na shekara 2000. Sannan kuma akwai kisan Qasim Soleimani, wanda shi shugaban Amurka Donald Trump ya yi shi ma, duk irin wa'innan kashe-kashen. To amma fitowar wannan labarin.
Jamhuriyar Musulunci na Iran ta fitar da sanarwar cewa duk wani kisa ko kuma wani kai hari ga Ayatollah Ali Khamenei gagarumin kuskure ne wanda ƙasar Amurka ko Isra'ila za ta aikata, kuma ita ma daman ta riga ta aje sunayen shugabannin Isra'ila wanda za ta halaka su, wanda za su bar duniya. To za mu ga abin da zai faru a wannan tasa toka.